Kayayyakin abincin da aka raba sun haɗa da buhun shinkafa da ya kai kimanin 9,275 da buhun wake da ya kai kimanin 7,675, sai kuma buhun gero da ya kai kimanin 713, sai kuma man gyaɗa da ya kai kimanin galan 869 da kuma galan ɗin manja da ya kai kimanin 784 da dai sauransu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewa wannan tallafi na gudana ne ƙarƙashin kulawar ma'aikatar kula da lamuran jin ƙai ta tarayya haɗin gwiwa da ma'aikatar kula da lamuran 'yan gudun hijira da kuma ma'aikatar kula da harkokin jin ƙai ta jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Zamfara na kula da halin da jama'ar ta ke ciki kuma za ta ci gaba da bullo da shirye-shirye domin inganta rayuwarsu. Ministan harkokin jin ƙai Bernard M. Doro, wanda aka wakilta, ya bayyana cewa ma'aikatarsa za ta ci gaba da haɗa hannu da sauran ma'aikatun da abin ya shafa domin tabbatar da dukkan 'yan gudun hijira a faɗin ƙasar sun samu kulawa da kuma tallafin da ya dace. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna godiyarsu ga gwamnatin jihar, suna mai bayyana shirin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci kuma mai tasiri.
Muna godiya sosai. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya, Allah ya albarkaci ƙasarmu jihar Zamfara, ya ba mu kuma zaman lafiya mai ɗorewa.
Mu yi kunu, mu yi alale ko ƙosai, mu dafa shinkawa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ubangiji Allah ya saka ma gwamna da alheri, Allah biya mai bukatocin shi na alheri.
Ana sa ran za a ci gaba da rabon kayayyakin a ƙananan hukumomi da ke faɗin jihar Zamfara. Zara'u Musa, labarun NTA.